Easter lokaci ne da Kirista a duka faɗin duniya suna bikin murnan mutuwa da tashin Yesu daga matattu. Wani babban abin al'ajabi shine kamun ma a haifi Yesu, annabawa sun yi annabci za a haifi Yesu. In an haife shi ga sunan da za a bashi, in ya yi girma ga irin aikin da zai yi, a cikin aikin za a bashe shi, a bashe shi za a gicciye shi, in an gicciye shi zai mutu, in ya mutu zai tashi. Kuma daraja ga Allah, duk wani abin da annabawa suka faɗa game da Yesu ya faru. Yau muna da farin ciki da cewa shekaru 2000 da sun wuce waɗannan abubuwa sun faru, kuma har yau ba abin da ya canza. Al'ajiban da Yesu ya yi lokacin da yake duniya har yau ya ce za mu iya yi shi, kuma yau ana yin shi. Shi yasa in Easter ya zo mukan yi murna sosai, domin ceton da Yesu ya bamu ta wurin mutuwa da tashinsa daga matattu shine yasa muna bi, shi yasa muke da bege. To duk wani abin da ka ga ana yi, ko rawa ne, ko ziyarce-ziyarce ne, ko ba da kyautai ne, ko addu'o'i ne, ko bita ne, duka ana yin shi da ma'ana ɗaya, domin a ƙara jaddada muhimmancin mutuwa da tashin Yesu a rayuwar mai bi. Mai bi ana so ya gode wa Allah, mai bi ana so ya kaunaci maƙwabcin shi, mai bi ana so ya yi hali mai kyau, ya yi sadakarwa. Ɗazu na gaya wa 'yan uwa da cewa babban abin da ya kashe ƙasar nan shine ba ma sadakarwa. Shugabanninmu ba su sadakarwa, mu ma talakawa ba ma sadakarwa. Kowa son zuciya kawai. To Yesu ya zo ya nuna mana sadakarwa shine mafi kyau. Amma kuma in mutane suna sadakarwa ba sa so a bashe su. Yahuda Iskariyoti duk da yadda ya san me Yesu yake koyar, ya bashe Yesu, aka kama shi. To wahalan da yau ake sha da sha'anin ta'ada shine akwai wasu da suke bashe jami'an tsaro. Za a zauna da su a yi shiri ga yadda za a yi a kama tsirarun nan, amma za su je su gaya wa tsirarun domin su gudu. To idan ka bashe ƙasarka domin an baka kuɗi, Bible ya nuna mana Yahuda Iskariyoti da aka bashi kuɗi ya bashe Yesu, bai ci kuɗin ba, ƙarshen ya halaka. Shi yasa kana iya samun kuɗin amma ƙarshen ba za ka ci ba, ko a kama ka, ko mutuwa ya same ka, ko rayuwa ya lalace maka. Dan Allah muna roƙo, ko ke mace ce, ko kai saurayi ne, ko kai namiji ne, kada domin talauci ka bashe jami'an tsaron Najeriya ga miyagu. Miyagu kamata a tona asirin su ne, a kama su don ƙasa ya zauna lafiya. In mun bar su sun ci gaba, to hatta ma kai da kake taimake su baka tsira ba.